Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ana ta cece kucin Halima Atete, Samira da Aisha Tsamiya sun disga Sadiya Haruna da G-Fresh a bikin Aisha Humaira. Biyo bayan shagali da rikada da aka sha a garin Maiduguri, bikin Aisha Humaira da mawaƙi Rarara. An yi da ƙananan maganganu, amma ba game da komai ba, face yadda manyan tsofaffin jaruman nan mata, Halima Atete, Aisha Tsamiya da Samira Ahmad suka buga harkar gentle, suka kuma baza capacity, inda suka yi abin da wasu ke ganin kamar shariya da nuna ba sa wasa da yaro suka yi wa shugaban 'yan kwalta da tsohuwar matarsa. Masu tsegumin dai sun dinga yaɗa wani bidiyo na G-Fresh ɗin yana zolayin manyan jaruman, inda suka ƙi tanka masa. Ƙarshe ya biki da neman matarsa, daga ƙarshe ma aka kashe mic ɗin. Wanda wani ma'abocin TikTok ya kawo labarin, wanda a take G-Fresh ya mayar masa da martani da cewa shi ba kashe masa mic aka yi ba, kuma shi da Aisha Tsamiya akwai kyakkyawar fahimta. Bugu da ƙari ya bayyana irin yadda aka karrama shi a bikin.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an disga G-Fresh fa a wajen auren shagalin bikin Aisha Humaira da Rarara wajen bikin kamu, inda a wannan waje ne fa G-Fresh ya ƙoƙarin ya tsokani Halima Atete, Samira Ahmad da kuma Aisha Tsamiya da salansa na barkwanci, wanda a nan ne fa suka share shi ko kula shi ma ba su yi ba, wanda hakan ne fa ya tawo cece kuce a masana'antar TikTok. Wanda wannan barkwanci na G-Fresh dai da ya fara tsokanar Halima Atete yana ce mata loman tuwo, da kuma Aisha Tsamiya yana musu wani irin kira da Samir Ahmad ne fa har ta kai ta kawo aka kashe masa mic ɗin nasa ba ɗungurungun domin ya daina yi musu wannan barkwanci a wannan waje. Kowa da ya san cewa G-Fresh duk inda ya je sai ya wannan barkwancin nasa. To a halin yanzu fa G-Fresh ya saba namba, domin kuwa waɗannan mata na Kannywood, Halima Atete, Samira Ahmad da kuma Aisha Tsamiya, an yi ittifaki babu wanda ya kai su aji da class a masana'antar, wanda ba sa juran irin wani harkar reni da sauransu, wanda hakan ne fa ta jawo cece kuce ko kula G-Fresh ɗin ma basu ba, basu ma kalli inda yake ba. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Samira tare da Tsamiya, tare da Tsamiya. Sannan kuma ga Halima Churches, Halima Loma Tuwo, Halima Atete. Ina matata? Kai mata, ya kuga matata? Ya kuga mata?
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an disga G-Fresh fa a wajen auren shagalin biki.
A gidan uwaka aka disga ni? Ni, the whole Kano State material from the whole wide world, duk duniya, kai ka gane ni kuwa? Kai in kana son kai content ɗinka, ka nemi content ɗinka cikin maslaha mana. Wannan hauka ne yayi. Ya ga cewa ya disga ni mutane, muna zaman lafiyar mu. Muna zaman lafiya a gurin ma, mun yi sha hirar mu ma a bayan kyamara, mun sha dariyar mu, mun yi soki burutsun mu, amma kawai yanzu ka zo kana cewa wai ana disga. Dole ya kun haɗa mutane faɗa wai ku? Dole ya kun haɗa mu faɗa. Kai. Wannan content creator ɗin mai jin yunwa ne. Jama'a, ku taimaka ku yi following din wannan content creator. Kura uban nan kai ya za. Ai mara salamu alaikum, wallahi tallahi waya wai an so a ciska G-Fresh ne a labaran ƙarfe 7 ya yau kutuma durin wala. Samira Ahmad haddun kuli ta muni. Halima Atete kuma cewa ta kai tana so ta bani kuɗi, nace a ki ma ban shi wallahi. Aisha Aliyu Tsamiya, my very very favorite, as in ita da mijinta dukansu die hard fans ina ne. Die hard fans ina ne sosai. Duk bidiyon da zan yi posting, maybe ga mutum 100 su kalla, sai sun zo sun kalla, sai sun yi nishaɗi. What is wrong with you guys, waɗannan 'yan social media? Ku dole sai kun haɗa fitina? Wallahi tallahi na fi ƙarfin a disgana a Najeriya. Bari in gaya maka. Na fi ƙarfin a disgani a Najeriya, bari in gaya maka. Kuma soki burutsu har gidan, har wajen shugaban ƙasa na je, har so biyu na je na yi soki burutsu kuma a wajen shugaban ƙasa. Bari in gaya maka. Ni wai, kada Allah gafara, shut the fuck up. Salamu alaikum. Sai na yi bidiyo biyar akan bikin Aisha Humaira da Rarara, abinda muka yi experience a Maiduguri. Sai na yi bidiyo mai biyar wanda zai iya tsayawa ya kalla duka ya tsaya kalla, wanda ba zai iya tsayawa ya kalla ba ya wuce. Na ga mutane suna ta cewa wai DJ ya kashe mini mic, wai waye MC ya kashe mini mic, ko DJ ya kashe mini mic ne, wai waye waye, wai shi wai na ina faɗan menene ne, wai ko na ce menene Aisha menene loma tuwo ko kuma Halima loma tuwo. Wannan ba wanda ya kashe mini mic. Kuma ni da Tsamiya, Aisha Aliyu Tsamiya, muna da kyakkyawar alaƙa. In fact, she was telling me that ita da mijinta, they are my real die hard fan.
Wanda tuntuni ni ba wanda bai wannan dina ba, kun gane ne? Ni fa a arewa ko na fita daban ne yau wasu, amma akwai wani abu, wani lokutan a arewacin mu gaskiya DJs ɗinmu suna da ƙarancin equipment masu kyau. Equipment masu kyau babu su gaskiya. Yauwa, ka ga abu kana yin abu, kana performance, mic tana mutuwa, ko ka kana wani abu wani wannan a lokacin mic so nawa ta mutu, kidan ma so nawa ya mutu. Kayan kidan ne gaskiya ba su da kyau, maganan gaskiya. Dan ni a Kano tun kafin tun rabon da in performance na arziki, irin performance da zan ce wannan equipment din sun yi ko sai dai ko san da muka yi show din mu na Niger to Germany. Yawwa, kuma ni in zan je biki sai an gayyace ni, kuma sai an yi settling dina. Ni ba na zuwa gurin da ba a gayyace ni ba in the standard way. Yawwa, ko da biki muna da alaka, ita Aisha Humaira Allah ya mata albarka, ta yi ɗauke mu a tun daga Kano har Maiduguri, mota mai AC, kujera, mata ta hakwanciya take tana bacci akan kafata. Normal, kun gane, mun je a mutunce, kun gane, muka je aka ba mu hotel a mutunce, kun gane, a wuni ɗaya sai Aisha Humaira ta sa a kawo mana abinci so biyar ko so shida ma, kun gane. So Aisha Humaira ta yi duk wani ƙoƙari da za ta yi, amma wani lokacin ko dai yan comment section ne kuke son ku dinga haɗa wasu abubuwa, ni wallahi ban sani ba, ni ban sani ba, ko kuma yan TikTok ɗin nan. Amma ni da Aisha Humaira, Aisha Humaira tun kafin ma tun da tun tala tala ma wa ɗaki na ci, bari in gaya muku. Yau kuma mijinta ga yanda muke da shi. Yau kuma ta ba ku ganin wai muna yin bidiyo da Rarara. Alaƙar mu da Rarara mai ƙarfi ce, alaƙar mu da Aisha Humaira mai ƙarfi ce, alaƙar mu da Halima Atete mai ƙarfi ce tun tuni. Kusa lokacin da na yi waƙan mayan mata ni da Sama Inuwa, tun lokacin nan, tun lokacin haba ku dinga yin abu, ku dinga abu mahaukata. Wasa yana da tsari, kun gane? Ni yanzu ka kai ni cin yara ƙananu, akwai yadda zan yi in entertainment ɗinsu da irin kalaman da zai ba su dariya da wasan su. Akwai yadda zan yi magana in ka kai ni cikin dattijai, akwai yadda zan yi magana in ka kai ni cikin karuwai, akwai yadda zan yi magana in ka kai ni cikin malamai, akwai yadda zan yi magana. Ni duk inda ka kai ni na san limit ɗin kai. Ko a makarantar mu, bari in gaya maka, ni ba a kada ni a debate fa. Tun ina primary 6 in kuka yadda nake debate, kai Alhaji ku yi haƙuri fa, ni fa Allah ya ɗaukaka ni. Yau Allah ya ɗaukaka ni, kuma ni tsiyata a gaban kowa na taso, a gaban kowa na ɗaukaka, kuma ba yadda aka iya da ni.
Game da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna kuwa, ita tafi shan tsokana, domin ko wasu cewa suka yi jaruman ma santa suke yi da ita, kasa haɗa jiki da ita. Wasu na cewa in za su yi magana ma raɗa suke yi kar ta ji, duk da wajen zama ya haɗa su da sauran tsegungumin da aka yi ta yi. Sai dai masu tsegun ba laifin jaruman suke gani na mai da Sadiya gefe kamar yajin ƙosai ba. A'a, a'a, yaba musu ma suke cewa su nuna ba su harka da wacce bata kama mutuncin kanta ba, a cewar su. Inda wasu ma ke zargin kwanan Sadiyan Alive ta yi gulma cewa auren Aisha Tsamiyan ya mutu, wanda a cewar su ai ba laifi dan an yi raɗa kusa da ita, tunda ta zama faɗi ba a tambaye ke ba.
Ga fara'a kin fi su fara'a, kin fi su alheri. Allah ya ƙara miki imani. Daurin ɗan kwarin ki jarin wata mata har abada wasu mata. Gaskiya mai korar ƙarya. Alhaji ya Halima a ce Allah.
Tete amaryar uwar gida kuma ran gida ba? Eh, kamshi kamshi ne mata barka da zuwa tare da babban aminiyarta Samira Ahmad. Ina musu lalai, ina musu barka da zuwa. Aisha Aliyu Tsamiya. Dala to a zan zauna. Aisha Tsamiya da Aisha kuke gani? To ga shi nan ta sa naira miliyan 100 Aisha Tsamiya, na gode. To Sadiya, to.
Sadiya Haruna ta bani tausayi sosai a wajen bikin nan. Sadiya Haruna, idan ke mai hankali ne, mai tunani ne, ya kamata ki wa kanki faɗa. Yanzu duk inda ka kalla bidiyon bikin Aisha Humaira, in ka duba comment section zaka ga ana magana akan Sadiya Haruna ne. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Sadiya Haruna, ki dinga gudun bakin mutane. Wani bakinsa bai da kyau, wani yana da kambun baka bai san ma yana da shi ba. Yanzu ke baki tausaya wa kanki ba.
Baki ga abubuwan da ya dinga faruwa ba ne? Ke ba abin ki ma wa kanki faɗa ba ne? Ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Wayannan abubuwan da kike duk ba mutuncin ki ba ne. Ki zauna kina kula su Hassan Makeup, ki zauna kina kula su G-Fresh. Yanzu ke ba abin alfahari ba ne? Ki ga su Aisha Humaira mana, ki ga su Halima Atete, su Aisha Tsamiya, ki ga yadda suke rayuwansu. Ba wanda yake jin kansu a social media. Idan an ji ana faɗa ko ana wani tashin hankali a social media, in dai mace ne, to za a ce Sadiya Haruna ne. Gabaki ɗaya ke baki riƙe sirrin kanki ba, ballantana na wani. Yanzu ki kalla su Halima Atete suna magana, amma a kunna suke saboda kina gefen su, kowa yana tsoron ki. To ana ganin cewa baki riƙe sirrin kanki ba ma, ballantana na wani. Ki ga lokacin da kika samu matsala da Isa ai Isa, ke da kanki kika zo kika dinga tona wa kanki asiri, kika zo kika dinga tona wa kanki asiri. Duk wanda dai in dai zai raɓe ki sai kun samu matsala da shi. To waye zai so ya dinga mu'amala da ke, Sadiya Haruna? Ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki zauna ki san me kike a rayuwanki. Da an taɓo ki sai ki ce ana miki hassada. Sadiya Haruna, waye zai miki hassada? Duk waɗanda za su faɗa miki gaskiya to mahassada ne, suna miki hassada saboda Allah ya baki kuɗi. Sadiya Haruna, wallahi tallahi ke abin tausayi ne, wallahi ke abin tausayi ne. Da 'yan baya da 'yan yanzu wayanda suke social media, duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Duk wanda zai san ki ya san ki da halinki ne. Kowa gudun ki yake. Yanzu kama ana ganin cewa idan an raɓe ki, to in ka raɓe ta ka san abin da ka raɓa. To dan Allah dan Annabi ka zama abun gudu, ka zama abun gudu. Yanzu ki ga abin da kika dinga yi wa G-Fresh, kika dinga yi wa G-Fresh, da yake shi ma bai san mutuncin kansa ba, kuma ya dawo yana mu'amala da ke. Ai ni ne kika min wannan abun har duniya ta naɗe ni da ke. Ki je ɗakin Allah, ƙasa mai tsarki, ki min irin wannan addu'a, kuma in dawo in ci gaba da mu'amala da ke. Ai ko ke kika duro ni duniya albarka, ko ke kika kawo ni duniya, to iyakaci kenan. Amma gabaki ɗaya baki kama mutuncin kanki ba, gaba ɗaya kin ki kama mutuncin kanki. Kowa gudun ki yake yi, kowa gudun ki yake. Baka jin su Aisha Tsamiya, baka jin su Halima Atete suna rikici a social media. Duk sun kama mutuncin kansu, kuma wallahi suna da kuɗi, kuma su ma suna da kuɗin, kuma ba sa fitowa su yi alfahari, ba sa nuna su suna da kaza, sun mallaki kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ke ki gane ma dalilin da yasa Allah ya turo miki su da Lola ma har yanzu sun kasa barin ki zauna lafiya a rayuwanki har yanzu. To shi kaɗai ma ya kamata ki gane cewa ma to idan dai ka zalunci wani, to wallahi ka tabbatar na faɗin Allah ne. Kai ma Allah sai ya saka mutum, sai Allah ya saka wa mutum. To Sadiya Haruna, ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki zauna ki yi tunani a rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sadiya Haruna, tun kafin lokaci ya ƙure miki ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Yanzu ki ga su Halima Atete, in da su yi magana sai su koma gefe su yi, ba a son ma ki ji. To ana ganin cewa baki riƙe sirrin kanki ba ma. Sadiya Haruna, baki riƙe sirrin kanki ba, baki ɓoye sirrin kanki ma baki riƙe ba. Wallahi ke abin tausayi ne. Wallahi ni tausayin ki ma nake yanzu. Allah ma shaida ne, ni tausayin ki ma nake ji, tausayin ki nake ji. Na ke ina mu'amala da su Hassan Makeup, ina ke ina mu'amala da su G-Fresh. Ki zauna a ce ke kin yi auren kaza, kin yi auren kaza, kin yi, ba gwamma ka zauna ma baka yi auren ba ma. Kowa da jarabawansa a rayuwa, amma Sadiya Haruna ke naki akwai son zuciya a ciki. Akwai son zuciya. Duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Kowa gudun ki yake, baya son ya mu'amala da ke. Duk wanda zai zauna lafiya da ke, to wallahi in Allah ya so ya yarda sai kun zo kun samu matsala. Kuma ke Allahn ka tafi, ke ne mai gaskiya. Ke ne mai gaskiya. Kuka samu matsala da su Alfa, su waye, su waye, duk wanda zai miki halacci a rayuwanki sai kin saka masa da sharri. Haka halinki yake. Sai kin saka masa da sharri. To ki yi tunanin cewa Allah zai barki? Allah ba zai barki ba wallahi. Allah ba zai barki ba. Shi yasa har yanzu su Dadulola sun kasa barin ki ki zauna lafiya. Sun kasa barin ki ki sha ruwa. To ko daga nan ma ya kamata ki gane akwai abubuwan da kike yi da yawa wanda ya kamata ki bari. Ai ba hasada suke miki ba. Ke ɗin ne halinki ne sai ke Sadiya Haruna mai iya zama da ke wallahi sai ya shirya. Mai iya zama da ke sai ya shirya. Ni in zan kalla celebrity a hanya, idan na ga irin kuma ba zan tsaya in yi hoto da ku ba. Allah ma shaida ne. Allah ma shaida ne. Akwai 'yan mutunci, akwai wanda da yawa ana ganin su da mutunci. Akwai wanda da yawa ana ganin su da mutunci, akwai wanda kuma ba a ganin su da mutunci.
Maganan gaskiya kenan. In za ki gyara halayenki, ki gyara. In kuma ba za ki gyara ba, mutane da yawa akwai wanda za su zo su ci gaba da faɗa miki gaskiya, ki ci gaba da ɗaukan su a hassada suke miki. Kuma wallahi gaskiya suke faɗa miki, babu hassada, ba ƙyashi, ba mugunta. Ke dai gaskiya ne ba za ki karɓi gaskiya ba. Ba za ki taɓa karɓan gaskiya ba a rayuwanki, amma a rayuwanki kina da gyara, kina da kurakuran da da yawa ya kamata ki gyara kafin ki koma ga Allah. Masu faɗa miki gaskiyan dai da ke cewa su ne mahassadanki, ba sa son ki, suna miki hassada, suna me ke yanda kika san ke kaɗai ne kawai Allah ya azurta a duniya. Ke Sadiya Haruna, inda a ce mutum sai ya zo ƙarƙashin ki kafin zai samu ya ci abinci, to da ya shiga uku. Da ya shiga uku, ya tozarta a duniya. Ya tozarta kawai a duniya. To gaskiya ya kamata ki gyara halayen ke. Masu miki halacci, masu miki wannan, wanda suka damu da ke, wanda suka san, to su ne 'yan iskanki. Su ne 'yan iskanki. Kafin ki tozarta kowa sai kin tozarta su. Ni ba wadda ta bani tausayi ma irin Alfa. Alfa ta ban tausayi, ta zauna da ke zuciya ɗaya, amma ki ga yadda kika saka wa matan nan. Ki ga yadda kika saka wa matan nan. Wallahi tun daga nan ma na fara nake na sake tsoron ki, Sadiya. Tun daga nan na sake tsoron ki.
Ku masu jin tausayin Sadiya Haruna, wayyo ta bani tausayi, su Aisha Tsamiya sun ƙyale ta, da Atete sun ƙyale, to sai su jawo ta. Mutum ya zama dan baki, dan dumi, komi waɗi ba a tambaye ka ba. Da Aisha Tsamiya ta tashi aure nan, wa mun san mijinta har yau, mun san me ya raba su, mun san ya ta yi zaman gidan aurenta, ta hito ta yi exposing kanta, ta hito ta ce muna ga yadda take rayuwarta, ga yadda take wanka, ga yadda take kashi, ga yadda take me. Bata hito ba sai ke Sadiya yar baki, kina ma maganar ki, maganar da ma bata shahi kowa ba, rayuwanki ne ke kike yi kawai kika tsumbulo suna Aisha Tsamiya, a ita ma aurenta ya mutu. Me ta tambaye ki, ta ce ki zo ki waɗi. Babu wanda aka taba jin labari wurin shi har aka gama rumus ɗin nan sai ke. Ai ita ma aurenta ya mutu, ai momi ne ko anti. Thank God da suka yi banza da ke, ko ni ne sai na ƙyale ki. Because ba amma ce ki zo ki ce ba Sadiya kin zo kin ce ai auren wance ya mutu, to balle an ce ke kika yi choosing cewa rayuwar ki komi yana on social media. So ki ban mutanen da su suke needing privacy su, ba dole ba ne sai ka ce wani ai kaza kaza. To ke kin yi son ko me za a ji kanun labari a ji wurin ki, kin yi kowa sani, kin yi kowa iya ke mai followers. I don't understand rayuwar ki, ya kamata ki girma wo.
O'o, ban ga laifin Tsamiya ba. Ta jingina kafaɗa a jikin jaɓa, ɗan jinin da take da shi a janye ke inda ɗan rabo a yi wab da shi. Ina ba shi yiwa. Magana ake ta mata masu capacity. Sai ya dirma me ya kaki cikin tsautsayi zagin mahaifi. Yau saboda karanta comment na kasa bacci.
Shi yasa ba capacity bai a rayuwar nan fa. Mace ta zama mace mai aji, ta zama mace mai kamewa, ta san darajar kanta, ta san mutuncinta a matsayinta na ya mace, ita ce ta cika mace. Mata suna suka tara. Ballagaza ku ta ballagar da kansu, ta yaya dama kuke tunanin za su kula ta? Kai, sai na ga wani irin zama wata kamar albajira a cikin mutane. Sai da ke Aisha Aliyu Tsamiya, sai da ke Halima Atete Tuwali, ga Sabir Ahmad ita kuma daga nan gefe. Sauran da suke gefen ban gane suwaye ba ne, dan Allah kun gane suwaye ne a ɗayan gefen mahadi a comment section.